إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri don sallar Maghrib. Sannan kamar yadda yake yau 13 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, na'am, 11, afwan, 11 ga watan Rabiul Awwal, hijira na shekara 1441 hijiriya na manzo Allah sallama, wanda ya daidai da 9 ga watan 11 2000 shekara 2019 miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yau rana ne da Malam yake muna karatu a cikinsa na amsa tambayoyi da waɗansu faɗakarwa, sai kuma Allah ya sa yau baya nan, ya yi tafiya, duk da dai yana kan hanya, muna tsammanin dawowansa insha Allah ta'ala yau din. So da mu zauna haka sai aka ci gara mu tunatar da junanmu ko da kalmomi kaɗan ne, ɗaya ko guda biyu, da fatan Allah ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa ɗin. So tambayoyin da ake da su ba su da yawa sosai, sai za mu ɗan tunatar da juna akan wasu kalmomi kamin daga ƙarshe mu rufe da tambayoyin da aka samu ɗin. Na farko dai, abin da watakila za mu tunatar da junanmu a kai ba zai shige abin da yake da alaƙa da mu yau da kullum, kuma yake ɗaya daga cikin manya-manya na rukunai na musulunci, shine abin da ya shafi sallah. Shine abin da ya shafi sallah. Sallah tana daga cikin mafi girman ibada. Hadithai wayanda suka yi magana da ayoyi akan muhimmancin sallah suna da yawa, suna da yawan gaske. Bayan mutum ya tsayar da tauhidi, ya kaɗaita Allah, ya nisanci shirka da Allah Maɗaukakin sarki, to abu na biyu kuma da Allah yake so ya yi kyau a wurin shi sosai shine sallah, ya zamanto kuma ya inganta sallarsa ƙwarai da gaske. Har ma Allah Maɗaukakin sarki ya ta gaya muna wurare daban-daban cewa akwai waɗansu abubuwa guda biyu wanda bawa yake samun cin nasara rayuwar shi ta duniya da kuma rayuwar shi ta lahira da wayannan ababe guda biyu ɗin, shine haƙuri da kuma sallah. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Wasta'inu, ku nemi taimako akan al'amuranku, ku nemi taimako domin cimma nasarar manufofinku na alkhairat.
Da me za ku nemi taimakon? Sai Allah ya ce bis sabri was salati, da haƙuri da kuma tsayar da sallah. Wanda ba shi da haƙuri, so samun cin nasarar al'amuransa yana wahala. Wanda bai tsaye da sallah, bai sallah mai kyau, ƙarshen al'amarin shi bai cika kyau ba, bi ma'ana shi ma samun cin nasarar shi yana wahala. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarai na al'ummomi da suka gabata masu yawa, wanda duk suka cimma abin da suke so na alkhairi, Allah ya yabe su, zaka samu sun tsayar da sallah. Sun tsayar da sallah. Har ma a cikin, ina jin suratu Maryam, da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafto waɗansu bayin Allah salihai, tun daga kan Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, har zuwa kan ita Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, zuwa kan shi Annabi Isa alaihi salam, sannan kuma zuwa kan Annabi Ibrahim, zuwa kan bayan Annabi Ibrahim sannan ya kawo Annabi Musa, bayan Annabi Musa ya kawo Annabi Ismail. A wajen kissar Annabi Ismail ma sai yake cewa wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Allah ya ce ka ba su labarin Annabi Ismail a cikin Alqur'ani, innahu kana sadiqal wa'adi, shi mai gaskiyan alkawari ne, wa kana rasulan nabiyya, manzo ne kuma annabi ne. Sai Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Cikin manyan ayyukan Annabi Ismail shine yana kula da sallan iyalan shi, ba kan shi ba tukunna, iyalansa. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati, yana umurtan iyalansa da kula da sallah, wa zakat. Da ƙarshe sai Allah ya ce wa kana inda rabbihi mardiya. Sakamakon haka sai ya samu ya zamanto yardaje a wurin Allah, sai Allah ya yarda da shi. Saboda me sa? Kana ya'muru ahlahu bis sala. Allah madaukakin sarki da ya ci gaba da labarin ya ce wa dhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Sai ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Allah ya ce ga wayanda na yi wa ni'ima, ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim, wanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyyi na cikin annabawa, har ya kawo wa mimman hamalna ma'a Nuhi, Annabi Nuhu babanmu na biyu, wanda aka ɗauke su cikin jirgi, aka kawo Annabi Ibrahim, aka kawo zuriyar gidan Yaqub, Isra'il. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wayannan suna faɗuwa su yi wa ubangijinsu sujuda. Sai ce amman wa khalafa min ba'dihim khalfun, a bayansu kuma za a zo a samu masu maye gurbi. Khalfun su ne waɗanda za su maye gurbi, saboda dama Allah ya halicci tsarin rayuwar ɗan adam, sashinsu yana maye gurbin sashi ko? Shi yasa ake kiran mu khulafa, masu maye juna. Sai kun tafi sai wasu su zo. Lokacin da aka haifi yara ƙanana sai su dinga ture ku kaɗan kaɗan, suna girma suna ture ku, kamin ku ankara sun tura ku kun faɗi ko babu ku, sai su maye gurbi. Su kuma wanda suka taso suna ture su, haka haka ake ta samun karnuka da yawa. Shine khulafa, masu maye gurbin junansu. Ababen da yake da naku ne sai a wayi gari na wasu ne yanzu, gidajenku na wasu ne, kasuwanninku na wasu ne, mukamanku na wasu ne. Haka su ma in an sake tsawon lokaci wasu za su zo su maye gurbin su. So shine sai Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, za a samu wasu kuma masu maye gurbin, za su zo su maye gurbin wayancan masu kula da sallan. Sai Allah ya ce amma su kuma adaa'us salata, za su tozartar da sallah, wattaba'u shahawati, za su bi sha'awa, ababen da ransu yake so, abubuwa na sha'awar zuciyoyinsu shi kawai za su dinga bi. Sai Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayya, amma lallai da sannu za mu jefa su a cikin wutar gayya, da sannu za mu jefa su a cikin wutar gayya. Me yasa? Tozartar da sallah.
So kenan wayannan idan muka bibiye su da yawa za mu samu suna nuna muna muhimmancin sallah da kuma girmanta. Shi yasa duk inda Allah Maɗaukakin sarki yake magana akan ta, yawanci yakan kira ta da cewa masu tsayar da sallah. Aqimus sala wa aqamus salata, tsayar da sallah, tsayar da sallah. Ana nufin yin sallah kan lokaci, sannan kuma yin sallah da kyakkyawar sifa ta sallah yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake sallah. Ba a yabon masu yin sallah kaɗai, sai dai a yabi masu tsayar da sallah. Malamai suka ce mai bambanci tsakanin tsayar da sallah da yin sallah? Suka ce in ka duba ma wani wuri ya zargi masu yin sallah ne wanda ba tsayar da sallah suke ba. Yake cewa fawailul lil musallin, ko fawailul lil musallin, azaba ya tabbata ga masu sallah. Alladhina hum an salatihim sahun, wayannan wanda suke gafala, suke rafkana daga sallar su. So don haka kenan ita sallah aba ce wacce take mai girma, mai muhimmanci. Shi yasa a cikin dukkan nau'ukan ibada ɗan adam ba wacce aka wajabta mishi cewa babu hutu, babu ɗaukewa tun ranar da alƙalami ya sauka a kan shi, bi ma'ana sallah ta wajaba a kan shi, su ba ran da aka ce ya yi fashi har ya koma zuwa ga Allah, inda yana cikin hankalin shi, duk hali, duk tsanani, duk kunci, ba ce an maka rangwame ka bar sallah ba sai ka samu sarari. Sai mata a lokacin al'adu, amma na maza babu wani lokaci da aka ɗauke ba. Rashin lafiya bai sa ce ka bar sallah sai ka ji sauƙi, komi tsananin jinya, sai dai ka yi sallan a iya halin da ka samu kanka a ciki, a cikin jinya ɗin. Tafiya bai sa a ce an ɗauke maka ka bar sallah sai ka sauka a inda za ka isa. Kana kan tafiya dole ka yi sallah. Kai ba tafiya ba, hatta lokacin yaƙi jihadi, Allah Maɗaukakin sarki bai ce ya ɗauke wa mutane su bari sai an gama jihadin su yi sallah ba. A wani waje ma da yake magana kai ke cewa farijalan aw rukubana, fa in khiftum farijalan aw rukubana. In kuna cikin halin tsoro ana faɗa, in ba a faɗa mun san salatul khawf ko sallan tsoro, yadda watakila an yada zango ne, za a raba mutane gida biyu, akwai tsari na siffar sallar tsoro. So in ana cikin yaƙin kuma fa wancan halin ma ba zai samu ba. Allah ya ce farijalan aw rukubana, ko da gudu kake akan kafanka kai sallah, ba za ka bar lokacin sallah fita ka ce tunda ana bi na kar a kama ni sai na isa gida ba, sai dai lokacin ba zai fita ba, amma in dai lokaci zai fita kai sallah. Ko da da ima'i kawai kwatantawa za ka yi a zuciyanka, na yi kaza, na yi kaza, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, kuma kana shan kwana da gudu saboda ba ka bar lokacin sallah fita ba. Arrahmanir rahim, ka kwatanta ka yi ruku'i, ba za ka yi ruku'in ba. Subhana rabbiyal azim, subhan, ka kwatanta ka dago daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, haka na har ka zo kai assalamu alaikum. Allah madaukakin sarki bai ce ya bar sallah ba. Halin jinya duk tsananin shi, kana kwance ba za ka yi tashi ba, aka ce ka yi sallah a halin da kake ciki. In za ka yi a zaune kai a zaune, in ba za ka yi a zaune ba kai a kwance. Za ka yi kallon gabar kalli gabar, in ya kai ma halinka ba za ka yi kallon gabar ba sai a rigingine, ka yi a rigingine din ba sai ka kalli gabar din ba. Ka yi koda da ima'i kwatantawa ne, dole sai ka yi sallah. Kana cikin jirgi ne za a yi tafiya da kai awoyi masu yawa, lokacin sallah zai fita, kuma baka shiga da ruwa ba, kuma ka nemi ruwan alwala ko ina ka rasa. Sannan kuma kamin ya sauka lokacin sallan ya fita, za ka bari sai an sauka ka samu ruwa kai sallah? Babu, dole sai ka yi sallah, ba za ka bar lokacin sallah fita ba. Shi yasa Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Yace ita sallah fa kanat alal mu'minina kitaban mawquta, an wajabta wa mu'minai ne tare da lokacinta, ba wai sallan aka wajabta daban aka wajabta lokacin daban ba. In lokacin ya tafi to ya tafi da sallan, in lokacin ya tafi to ya tafi da sallan. So don haka yana daga cikin kuskure mai girma da wasu musulmai suke, wani ƙaramin uzuri sai bari lokacin sallah fita sai ce zai zo ya rama, zai zo ya rama. Malamai suka ce a dukkan cikin hadisan manzo Allah sallama, ayoyin alqur'ani, babu inda aka ce wanda ya bar sallah da gangan ya rama. Babu inda aka ce wanda ya bari da gangan, babu hadisin da gangan ka bar sallah har lokacin ya fita kuma ka dawo ka rama. A'a, hadisan da suka yi magana kan ramuwa wanda ya manta, wanda ya bacci, Lokacin da ya farka lokacin sallah ta fita, wannan yayi sallah. Wasu ma suka ce ba ramuwa ba, lokacin shi ne, lokacin shi ne. Haka hadithin na wanda ya manta bai yi sallah ba, yana tunawa sai je yi sallah, lokacin shi ne. Amma kai da kake zaune kana wani shingullanka, lokacin sallah ya tafi har lokacin ya fice, suka ce in karama ana buƙatan da wani hujja ka dogara. Don kamin ka yi sallan ta farkon wacce ka yi ta akan lokaci, kamin ka yi ta akwai dalilan da suka ce ka yi ko wanda ka dogara da su. So yanzu kuma sai ka ƙi ka yi har lokacin ya fita, sai ka zo ka yi, to shi kuma ina dalilin, wani dalili ne aka ce ka yi amfani da shi kai sallah? Saboda duk abin da za ka yi na ibada sai in an sa ka ne ake karɓa, sai in an sa ka ake baka lada a kai. Sai suka ce to ita sallah dangane da al'amarin lokacinta da tara da bata baya duk hukuncin daidai ne, babu bambanci. Me ma'anansa? Mutum ne ya tashi ƙarfe 9 na safe sai ce bari na yi azahar kawai na huta, sai azahar din yayi bai yi ba. To haka ma wanda lokacin sallah ya wuce ba su da bambanci, don an ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. So ashe don haka wannan yake nuna muna muhimmancin sallah. Idan har mujahidai wanda suke tare da manzo Allah sallama suna filin jihadi, sannan kuma ana gwabzawa, Allah ya ce musu su yi sallah ko a gudu ko a kan abin ko a wani hali suke ciki su yi sallah. So kai da kake zaune kawai haka kawai kana wani shingullanka, ai ba za a baka uzuri ba, ka sani ba za a baka uzuri ba. Wanda suke cewa cikin malaman fiqh cewa wanda ya bar sallah da gangan ya rama, ijtihadin da suka yi suka ce saboda an ce mai mantuwa da mai bacci su rama, sai suka ce to ballantana kuma wanda ya bari da gangan, tunda mai mantuwa da mai bacci ma an ce su rama, ballantana wanda ya bari da gangan, ai shi kan kenan dole ya rama. Sai wayancan suka ce a'a, shi fa mai mantuwa da mai bacci sauƙi ne aka musu, ba wai cewa da aka yi su rama nan ba ladabtarwa ba ne, ballantana ka ce balle wanda ya bari da gangan, su sauƙi ne aka musu, shi kuma ba mishi sauƙin ba tunda da gangan ya bari, tunda da gangan ya bari. So don haka kenan dai duk abin da sallah ke nuna muna muhimmancinta, babu halin da aka ce ka bar sallah sai lokacin da baka cikin hankalinka, shi kuma wannan an ɗauke maka alƙalami, sallah bata waje ba a kanka ba. So don haka wannan yake nuna muhimmancin sallah. Sallah kamar yadda muka karanta, bawa yana neman cin nasara ko taimakon Allah ta hanyar tsayar da sallah da yin haƙuri. So haka nan rashin kula da sallah yana taɓarɓarar da al'amuran bawa ko kuma al'umma. In al'umma gaba ɗaya suka yi watsi da sallah, to al'amarin su zai lalace. Ina jin Maimuna take cewa lokacin manzo Allah sallama yadda ake kula da sallah, ake tsare sallah, tace idan ana sallah kowa zaka ga ganin shi bai harbawa daga wajen da yake sa goshin shi. Da mutum ya kabbarta sallah, to kallon shi na nan a inda yake sa goshin shi har yayi sallah ya gama. Kenan khushu'i na nan, zuciyarsa tana halarci akan sallan har yayi ya gama. Tace sai Allah ya amintar da su daga dukkan wata fitina, sai Allah ya amintar da su daga dukkan wata fitina. Tace lokacin mulkin sayyidina Abu Bakrin sai mutane suka fara sai suna ɗan kallon can gaban su, ba inda za su sa goshi ba, zai ɗan harba ganinsa can gaba kaɗan. Tace lokacin Sayyidina Umar sai zamanto mutane suna ɗaga kallonsu, suna harba ganinsu zuwa waɗansu ɓangarora. Haka sayyidina Uthman tace sai aka fara, wasu suka fara waiwaye a sallah. A fiƙihun da tace daga nan sai kofan fitina ya buɗe, shine aka fara samun fitintinu da tashi hankali saboda me sa wasa da sallah. So haka yake a jama'a gabaki ɗaya, haka kuma yake a ɗaiɗaikun mutane, a ɗaiɗaiku haka in kana kula da sallah, tsare sallah akan lokacinta, khushu'i a cikin sallah, to insha Allahu ta'ala kana tare da cin nasara akan dukkan al'amuranka. In kuma aka samu wasa da sallah a ɗaiɗaikunka, a karan kanka, so kana da matsaloli a gabanka da yawa. Duk yadda kaga al'amari ya buɗe, ƙarshe zai dawo ya kulle inda aka samu wasa da sallah. So don haka wannan yake nuna mana muhimmancin ita sallah. Manzo Allah yana zaune da sahabbai, wani mutum ya ƙulla a tsakaninsu. Ittala alaina rajulun, ko wani mutum kawai ya fita tsakiyansu.
Suka ce mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safar, ba alamun tafiya a tattare da shi, ba ƙura a kafan shi, ba ƙura a kayan shi, kuma gashi garin sahara ne, in tafiya ya kamata su ga alaman tafiya, ƙura ko wani abu, amma kawai kafafuwansa fes suna haske ba wani abu, sai gashi kuma a cikinsu. Suka ce wala ya'rifuhu minna ahadun, ba wanda ya san shi kuma a cikin mu, in a garin yake kuma ya kamata za a san shi. Ya tafi har ya je zauna wajen manzo Allah sallama, fa asnada rukubatayhi ila rukubatai, ya jingina gwiwoyin shi zuwa gwiwoyin manzo Allah, wa ba kaffaihi ala fakhidai, ya dora tafukan hannayensa akan cinyoyin shi, shi bakon ya dora tafukan hannayensa akan cinyoyin shi, yake cewa ya Muhammad fa akhbirni anil islam, ka bani labari mene musulunci. Manzo Allah sallama da ya kawo masa kalmar tauhidi, an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Abu na biyu sai ya ce mishi tsayar da sallah, ka tsayar da sallah. Shine zamanto sallah rukuni ce, wa salatu rukunun min arkanil islam, sallah rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Cikin wani hadisi manzo Allah yake cewa al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Yace alkawarin da ke tsakaninmu da wanda ba musulmai ba sallah ne, wanda ya batta ya kafurta. A wani wuri yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufur tarku sala, tsakanin mutum da kafurci da shirka, katangan da ke tsakanin mutum da kafurci da shirka sallah, in ya bari zai fada cikinta. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama sallah. A cikin ayyuka, cikin ibadat, sallah za a fara kawa, sai a duba, za a bincika, in sallansa ta cika to shikenan ya rabauta. Idan sallah bata cika ba, manzo Allah ya ce zai ce a duba, Allah zai ce ku duba cikin nafilfilin bawa na, sallah ita ma kenan, sallarsa ta nafila da yake yi, a ɗebo a zo a yi faci, sai an cika, a je a ɗebo wancan nafilan da ta yi kyau, ana cika farilla inda ya samu matsala. In an samu an gama cikawa farilla ta yi kyau, to masha Allah hisabi zai sauƙi. Amma aka gama jone-jonen duka ba a samu farilla ya gagara cika, to shikenan daga nan matsala ya faru, daga nan matsala ya faru. So wannan yana nuna muna muhimmancin sallah. Da yawa yawa cikin magabata wanda aka ba mu labarin su, in wata qadiyya ta taso, wani hukunci, suna son su roki Allah akan wannan hukuncin, sai su je su yi sallah. Suna yin sallah sai su roki Allah, sai a samu biyan buƙata, sai a samu biyan buƙata. Manzala sallama lokacin da aka nemi wata ya tsage, ya yi sallah, ya roki Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya cika masa burinsa. Haka hadisin sahibu Juraij, sahibu Juraij wani abid, wani mai ibada sosai a cikin Banu Isra'il, da mahaifiyarsa ta zo ta same shi yana sallah, ta kira shi sai bai amsa bai ci gaba da sallan shi. Ta kira shi bai amsa ba, ya ci gaba da sallar shi har sau uku, sai ta fusata, sai ta ce Allah kar ka kashe shi har sai ka haɗa shi da fitinan karuwai, sai ka sa shi ya ido huɗu da karuwa. Sai Allah malaukakin sarki ya jarabce shi, wata karuwa ta neme shi ya ƙi, amma sai ta je wani ya mata ciki ta aihu. Waye dan waye? Sai ta ce shi ne mai ibadan nan ne. Shikenan mutanen gari sai aka yi ca a kan shi, aka zo aka rushe ɗan ɗakin da yake ibada a ciki, aka yi ta dukan shi. Ashe dama ba tsoron Allah da gaske ba ne ko aka ta abin nan nashi. Sai ce a ku bari, sai je ya yi sallah. Da yi sallah sai ya roƙi Allah kar ya kunyatar da shi, Allah ya kuɓutar da shi. Manzo Allah ce da ya dawo sai ya taɓa jaririn, ya ce kai waye babanka? Sai jaririn ya ce ai mahaifina shine wane wane. Sai ya faɗi wani makiyayi, ya ce shine mahaifinsa. Me yayi kame roƙi Allah sallah? Sallah yayi. So don haka wannan yake nuna muna muhimmancin sallah. Sallah wata ganawa ce, wata sadarwa ne tsakanin bawa da mahaliccinsa, tsakanin bawa da mahaliccinsa. So duk lokacin da ka wulakantar da sallah, to aka ce a duba me yasa ka wulakantar da sallah. Abinda ka wulakantar da sallan shi yafi sallan wulakantuwa. Zaka samu bai kai sallan daraja ba, watakila neman kuɗinka ne bai kai sallan muhimmanci, watakila kaza ne. Duk abin da ka wulakantar da sallah, inda ka sani sallar ta fi sa muhimmanci, sallar ya ta fi shi muhimmanci.
So don haka kenan babu abin da ya kamata ka wulakantar da sallah ciki. Shi yasa ɗauki tun daga kiran sallah ka ji kalmomin da ke ciki, zaka gane cewa idan an kira sallah ana buƙatan ka bar komai ka taho zuwa sallah. Shi yasa ake budewa da Allahu akbar, Allahu akbar. Ana gaya ma abin da ke gaban kan Allah ya fi shi. Allah shine akbar, mafi girma, mafi girma. Manzo Allah sallama ya koyar da mu da kaji ana kiran sallan, dakata, kai ma fara bin bakin mai kiran sallah. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka faɗa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka maimaita har sai ya zo hayya ala sala, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala fala, la hawla wala quwwata illa billah, har a ƙara kiran sallan tare da kai. Daga nan kuma sallan ya kamata kawai ka fiskanta saboda yadda ka kira ka zuwa gare ta. So don haka sallah tana da muhimmanci, sallah tana da muhimmanci, tana da tasiri cikin rayuwar bawa a duniya, hakanan kuma cikin rayuwar shi bayan mutuwa. Saboda daraja ta sallah ya sa masallatai suka zamanto su ne mafi ɗaukakan wurare a ban ƙasa. Saboda me yasa ana zuwa ana sallah a cikinsu? Kowa zai yi, za a zo a yi, wannan zai zo ya yi, wannan zai zo ya yi. Sai masallatai suka zamanto su ne mafi ɗaukakan wurare a ciki. A cikin suratun Nur da Allah ya magana akan wani haske da ya halicci ɗan adam akai, haske na zuciya da Ubangiji ya buga misalinsa cewa kamishkatin fi misbahun. Ƙirjin ɗan adam Allah ce kamar taga ce, kamar window ne, wanda mishkat shine window da ta bayan shi babu ƙofa. Allah ce kamar window ne, yake cewa a cikin window akwai wata fitila, fitilar kuma tana cikin wani glass, glass ɗin kuma yana haske kamar kaukabun durriyun, kamar tauraruwa mai tsananin haske. Malaman tafsiri suka ce Allah yana siffanta zuciyar ɗan adam cewa yana halittar zuciyoyi suna da haske, yana halittar zuciyoyi kyawawa, bi ma'ana ba wanda ake halittarsa zuciyarsa na da wani damuwa daga cikin damuwoyin zuciya kamar ƙarya, a ce tun da aka haifi ne tun yana jariri makaryaci ne, babu, ko tun yana jariri munafuki ne, tun yana jariri, a'a, zuciyar Allah ce farasol yake halittanta, sai dai mutum ya girma shi zai iya koya ma zuciyarsa abin da yake son ya koya mata, ko kuma iyayen shi su tarbiyantar da shi akan abin da suke son su tarbiyantar da shi, kyakkyawa ko mummuna. So malu shahid shine daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki yake cewa nurun ala nur, ko sai yake cewa yahdillahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Sai yake cewa fi buyutin adina Allahu an turfa'a, fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Sai Allah ya ce wannan hasken, malamai suka ce wannan hasken Ubangiji yana ishara inda ake samun shi, fi buyutin, a waɗansu ɗakuna ne, adina Allahu an turfa'a, ɗakunan da Allah ya yi izinin cewa a ɗaukaka su, wa yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunansa a cikin ɗakunan, bil guduwi wal asali, safiya da yammaci. Wayanne ne wannan ɗakunan? Masallatan Allah. Su waye za su iya zuwa ɗakunan domin nemo hasken Allah ɗin? Sai Allah ya gaya mana mutane, sai ce su ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah ya ce rijalun, waɗansu mutane ne wanda za su iya samu wannan hasken, waɗansu mutane ne rijalun, ga siffansu, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah ya ce saye da sayarwa, kasuwanci, fatauci, balaguro don neman kuɗi baya shagaltar da su an zikirillahi, daga ambaton Allah ko daga littafin Allah. Wa iqami salati, Allah ce saye da sayarwa baya shagaltar da su wajen tsayar da sallah. Duk yadda ya kai da son kuɗi, duk yadda ya kai da ciniki, an kira sallah kuma ya katse, zai haƙura, zai je ya yi sallah. Wa iqami sala wa ita'iz zaka. Me yasa Allah ce ya khafuna yawman? Saboda mutane suna jin tsoron wani yini, ta taqallabu fihi alqulub wal absar, yinin da zuciyoyi da idanuwa za su dinga jujjuyawa a cikin shi. Zuciyar ɗan adam ba za ta iya natsuwa wuri ɗaya ba, tana yawo kan ayyukan da ka gabatar, ko tana tuna wancan aikin, tana kuma ta san yau ne ranar sakamako. Aikin da ta yi ta manta da shi tuntuni, a ranar sai ta tuno kamar ɗazu ta yi aikin, tana gani ga lokacin da ta je ta aikata wannan aikin. Ta takallabu fihi alqulub wal absar.
Ido yana ta juye-juye saboda ga wuta an zo da shi, ga aljanna, ga ayyuka kana gani, ga abin awo mizani, hisabi gashi za a yi. Ta taqallabu fil qulub wal absar. So mahallu shahid shine sai Allah ya ambaci masallatai, masallatai. Saboda wannan masallatai sai suka samu fifituwa akan dukkanin sauran ɗakuna, akan dukkanin sauran ɗakuna. So shi yasa ake son mutum ya zamanto yana zuciyar shi tana makale da masallaci. Yana daga cikin mutane bakwai da manzon Allah ya ƙirga ko wanda Allah zai sa su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan ranar da za a sa mutane a inuwa al'arsh. Shi da daga cikinsu akwai rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa ke makale da masallaci. Ya je asuba ya dawo, ana kiran azhar ya tafi, ana kiran la'asar ya tafi, ana maghrib ya tafi, ana isha, shekaru da yawa haka yake ta rayuwa, baya wasa da masallaci, zuciyarsa na rate. So wannan za a sanya shi cikin wannan inuwa. Mutane lokacin da suke cikin zafin rana, manzo Allah ya ce mil ɗaya tsawon ranar da kan mutane mil ɗaya. Mai riwayar hadisin ya ce bai san me annabi yake nufi da mil ba, ya ce mil na tafiya ko kuma mil na kwalli, saboda akwai abin da ake sa a cikin tandun kwalli suna kiransa mil. Ya ce bai san wannan yake nufi da shi ba. So ka ɗauka ma na tafiya mai tsawo ɗin guda ɗaya. So a lokacin yana cikin wannan inuwa. So duk wannan yana nuna muna muhimmancin sallah, muhimmancin sallah. Bayi suna samun yardan Allah a cikin tsaye da sallah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna cewa lallai ita sallah tana hana alfasha da munkari. Idan dai ka tsaye da sallah da khushu'i, to tana hana alfasha da munkari. So sai dai sallar da aka yi ta bata cika ƙa'idodin sallah ba, to ita wannan sallah watakila ba za ta iya hana alfasha da munkari ba. Saboda a wani hadithi manzo Allah ya kira ta ma ba sallah ba, ko hadisin da malamai ke cewa hadisin musi'ul musalli, ko wani mutum da ya zo masallacin manzo Allah ya sallah, bayan ya gama ya zo yi wa annabi sallama, annabi na cikin masallaci, manzo Allah ya amsa sai ya ce mishi ka je kai sallah, ba kai sallah ba, kai sallah. Annabi ya ce ba kai ba, kuma gashi sallan ya sallame ya zo yi wa manzo Allah sallama, amma annabi ya ce ka je kai, ba kai sallah ba. Ya koma ya yi sallah, ya dawo ya sake sallama, manzo Allah ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah ba, har sai da suka yi so uku. Ya rantse da amma annabi cewa iyakacin sallan da ya iya kenan. Sannan sallama ya koya mishi yadda ake yin sallah, ya nuna mishi akwai natsuwa, in ka tashi kai kaza, kai kaza, kai kaza. So don haka kenan sallar ma ana buƙatan ka yi ta bi khushu'in, da khushu'i. Sallah tana da hukunce-hukunce da yawa, tana da hukunce-hukunce da yawa saboda girmanta, hukuncinta na da yawa wanda kullum musulmi yana buƙatan ya dinga samun karuwa a kanta. Kalma ɗaya, kalma biyu, yau ka karu, gobe kalma ɗaya, kalma biyu ka karu. Ko almajirin Shehu Usman bin Fodiyo ne ya tafi kasuwanci balaguro, ya je daɗe, sai wata rana ya dawo. Shehu Usman dan Fodiyo yake ce mishi, ina fatan dai da aka tafi ba a daina karatu ba, an ci gaba da ɗaukan karatu. Sai ce alhamdulillah, karatu kan ya samu na sallah, ya samu na sallah. Sai Shehu Usmanu bin Fodiyo ya kira kaninsa Abdullahi Gwandu, ya ce ka zo ga wani ya samu na sallah, ya zo ya ba mu karatu, dama mu na sallah muke nema. So duk karatun Shehu Usman dan Fodiyo ya ce wai karatun sallah yake nema, na sallan yake nema. Ka san in an iya daga alam tara ko daga sabbi ne, sai mutum ya ce ya samu na sallah ko kenan ko bai kara ba. So su duk karatun su da littafan da suka yi ta rubutawa da hadisai duk suka ce na sallan ne suke nema har yanzu. So don haka mai littafin Qurtubi a nan ko yake cewa hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubihim mufassala, zakara za Muhammad bin al-Arab khizanatul Arab wa qutubul Maghrib. Yace ya binciki sallah ya same ta hiya 12,000 mas'ala, ya gano hukunce hukunce 12,000 akan sallah, hukunce hukunce 12,000 mawjudatun fi kutubihim mufassala. Yace duk ya same su ne a littattafai daban-daban, ba wai da ka ba ne, littattafai daban-daban ya tara na 10,000 mas'ala. Sashi don haka musulmi ba shi da lokacin hutawa. Rayuwar ma gaba ɗaya time ɗin ya maka kaɗan, ko lokacin gaba ɗaya ma karanci, kana gudu ne don ku tafi da lokaci. So baka da lokacin hutu, kana da alkhairat da yawa da kake nema a gabanka, kana da alkhairat da yawa. Manzo Allah ya zo muna da ababe na ibadat wanda suna da manya-manyan hukunci masu yawan gaske. Ka san wannan, ka je ka san wancan, ka san wancan, ka san wancan, kowane gwargwado yadda kake sanin su, Gwargwadon matsayinka wurin Allah, ko kana ta ƙara samun matsayi wurin Allah, kana ta ƙara samun matsayi wurin Allah. Wani malami yake misali ya ce ɗan adam kamar kwamfuta ce. Lokacin da kwamfuta ta zamanto ba a sa komai ba, a yi storing komai a cikinta ba, tana da amfani a wajen mai ita? Za ta amfanar da shi? Babu. So lokacin da aka yi storing kuma amma ba ta da output, ba abin da za ta yi display, za ta yi amfanar da shi? Ba za ta iya ba. So ya ce mutum haka ne, iya abin da kake storing na alkhairat, so shine fa iya amfaninka. Haka kuma sai ka zo kana fitarwa ana amfana da shi. Sannan kuma zai iya goyon bayan wani hadisi na manzo Allah sallama, wanda hadisi yana da tsawo. So don haka dan adam yana da abubuwa, manzo Allah zo da abubuwa da yawa. Shi yasa aka ce al'ummomi da yawa a baya suna kiran wannan al'umman saboda an musu bushara da zuwan mu ko? Kar mu ɗauka mu al'umman nan mutanen wasa ne. A'a, manyan mutane ne. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ku ne al'umman da kuka fi kowace al'umma, ukhrijat linnas, da aka taɓa fitarwa mutane. Duk al'ummomin da aka fitar a bayan ƙasa ba kaman mu. Sannan kuma ba wai gam da katar ba ne ka samu kanka a ciki, a'a, zaɓi ne na musamman Allah ya zaɓe ka. Kana da daraja wurin Allah, kana da matsayi wurin Allah, ya zaɓe ka ne ka zama cikin al'umman manzo Allah sallama. Akwai al'ummomin da da yawa sun zo kamin mu sun yi burin ina ma da al'umman nan suka zo, saboda labari da suke samu na falala da wannan al'umma za ta samu. To wannan falalan yana cikin aiki, ba wai kawai zaka kwanta ba ne tunda an ce kuntum khaira ummatin, ka kwanta wasu su yi ta aiki kuma an tashi dukan ku kai ma ka shiga ribibi ko? A'a, sai an yi aiki da kai. Annabi yake cewa man batta'a bihi amaluhu ko falam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya mai da shi baya, bi ma'ana ya aiki ɗan kaɗan, aka ji alkiyama aikinsa a ɗan tafi ba yawa, manzo Allah ya ce to wani dangantakan shi ba zai ciyar da shi gaba ba, ba abin da zai ƙara mishi matsayi. Aiki, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah ya ce mutum ba abin da, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum ba abin da zai samu a lahira sai abin da ya aikata. A duniya watakila a wani aikin ka in baka yi ba za a maka, ɗanka zai iya ma, iyalanka za su ma, abokinka zai ma, amma aikin lahira kowa sai ya yi wa kansa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna. Abun mamaki shine sai wani ya bar wanda ba mai makan, sai ka je kai ta wani shungulla daban, kuma an ce ba mai ma wani. Ba mai ma wani, kowa sai ya yi wa kansa. So don haka wannan yana daga cikin ababen da suke nuna muna girman sallah da muhimmancinta. Manzo Allah sallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Sai sahabbai suka sa ido da suka ji annabi ya faɗi haka, ku yi yadda kuka ga ina yi. Shine wasita tsani tsakaninmu da Allah Maɗaukakin sarki. Na'am, a baya mun fara magana cewa ana kiran wannan al'umman ummatu iqra'a, al'umman yi karatu. Suna al'umman kenan, in baka san suna al'umman da kake ciki ba, ummatu iqra, al'umman yi karatu. Sashi ba maganan kwanciya a ki karatu ko, tunda sunan ku ummatu iqra. Shi yasa wahayin mu na farko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Malaika Jibril na zuwa ba maganan yi sallah ba, daga ya zo ba maganan yi azumi, yi zakka, iqra, ayi karatu, yi karatu, da karatu aka buɗe babin. So don haka yana daga cikin yawan ibadat da ke cikin hukunce-hukuncenmu suna nuna muna yawan neman ilimin da za mu nema. Iya yawan aikin da aka ɗora ma, iya yawan. So don haka daga ciki akwai sallah, ilimin sallah, ilimi na sallah, tun daga shi tana da muhimmanci. An ce tsakaninka da kafirci da shirka ita ne alkawarin da ke tsakanin musulmai, shine da ita ne ake samun taimakon Allah da kaza da kaza da sauran. So yanzu kana buƙatan ka kula sallah, ka yi haƙuri da duk muhimmanci.
Alaihi wasallam. So shi yasa ya koyar da musu. So dan haka sai kai du'a istifta. Bayan du'a istifta ka buɗe karatu Fatiha, ka buɗe karatun suratul Fatiha. Bayan Fatiha ka kawo sura. Bayan sura, abu na biyu da magana kai shine ruku'i, tafiya zuwa ruku'i. Ko mutum zai tafi zuwa ruku'i, lokacin da ka je ruku'i zaka kama gwiwoyinka. A lokacin ana son ka buɗe yatsun hannayenka. Idan mutum ya kama gwiwoyinsa zai buɗe hannunsa kuma zai buɗe, sai dai in sahu ne zai matse. So amma zai buɗe yatsun hannayensa. In ka kama gwiwa ba za ka rufe yatsun hannunka haka ba, za ka buɗe yatsun hannayenka haka. Sannan kuma a gurguje za ka ɗago daga ruku'i. In aka ɗago daga ruku'i, an fi son kowa ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd. An fi son kowa ya faɗa, limami ya faɗa, mamu ya faɗa. In ka faɗi ɗaya daga ciki babu laifi, sallar ka ta yi. Amma in limami ya ce sami Allahu liman hamida, kai ma an fi son sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd. Ana iya cewa rabbana walakal hamd, rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana walakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd. Dukkanin su hadisai sun ganta akan kowanne daga cikin su. So wannan yana daga ciki. Sannan kuma bayan shi tafiya zuwa sujuda. Sannan kabbarbarin duka an fi son a sigar da aka rawaito manzo Allah yana cewa Allahu akbar, bi ma'ana baya tsawaita shi Allahu akbar, a'a, ya fi cewa Allahu akbar, Allahu akbar. So sannan haka nan mutum zai sujuda. Sujuda an fi son kanka ya zauna tsakanin hannayenka, ko kuma hannaye su dawo kafaɗu, kai ya ɗan shiga gaba kaɗan, sannan kuma a buɗe hannaye haka. Shi ma sai dai in sahu ne zai matse. So yana daga ciki kuma abu mai muhimmanci shi ma shine zama. Akwai muna da zama, akwai ana zama tsakanin sujuda biyu ko? Sannan kuma akwai zaman tahiya. Tahiya ma muna da kala biyu, akwai tahiyan farko, akwai tahiya ta biyu. Sallolin da suke da tahiya guda biyu kenan. So zama kala uku ne wanda ya tabbata shi ma daga manzo Allah sallama. Akwai wanda malamai suke kiransa al-iqa, akwai wanda suke kiransa at-tawarruk, akwai wanda suke kiransa al-iftirash. So a zama tsakanin sujuda, in ka dago daga sujuda kamin ka koma ta sujuda, kana iya amfani da zama guda biyu ne kawai. Ko dai iqa'a. Iqa'a shine wanda zaka kafe yatsun kafafuwanka, zaka haɗe kafafuwan cap, ba gab a tsakanin kafanka, kafafuwanka ka haɗe su haka cap su matse juna. Sannan sai ka kifa yatsun, su ma yatsun su kalli alƙibla, saboda suna ma Allah bauta ne. Yatsun kafanka bi ma'ana za su shigo ciki su kalli alƙibla. Kar kai sujuda kamar yatsunka haka a baya suna kallon yamma, a'a, su shigo, yatsun su shigo gaba haka, sannan kafafuwan su haɗu haka. So a daidai lokacin in ka tankwara kai kuma sai ka zauna akan digadiganka ko. So wannan shine iqa'a. Ana yin shi ne shi kuma shi kadai tsakanin sujuda, ba a yin sa a zaman tahiya, ana yin sa tsakanin sujuda ne kawai. In ka so kuma kana iya al-iftirash a tsakanin sujudan ma, shine ka zauna akan kafan hagu ko ka kafe kafar dama, shine al-iftirash. A zaman tahiyan farko al-iftirash ake yi, shine ka zauna akan kafanka ta hagu ka kafe kafarka ta dama. Amma a zaman tahiyan ƙarshe an fi son ka yi tawarruk, shine ka zauna da duwawunka a ƙasa ka shigar da kafarka ta hagu tsakanin kafafuwarka ta dama, shine al-iftirash. An fi son wannan tahiyan ƙarshe kenan. Amma sallah mai tahiya ɗaya ita ba a mata wannan at-tawarruk, sai dai a mata al-iftirash, sallah mai zaman tahiya guda ɗaya. So wannan yana daga ciki shi ma abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata mu kula da su, ko da yau da gobe ka koyi su kaɗan kaɗan, saboda umarni ne manzo sallallahu ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Na'am, daga ƙarshe a gurguje saboda lokaci, daga ƙarshe shine sai sallama. Mutum ya ƙare tahiyansa zai iya yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan za ka amfani da wannan assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka juya za ka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan haka assalamu alaikum wa rahmatullah, za ka fara da gefen dama. So lokacin da ka juya assalamu alaikum wa rahmatullah, bayan ka juya sai ka yi sallama. Sannan kuma kana iya amfani da assalamu alaikum wa rahmatullah, a nan sai ka ce assalamu alaikum, shi ma duka ya tabbata. Ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, a nan sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah a nan ɓangaren. Sannan kai taslima wahida ita ma ta yi, ita ce assalamu alaikum.
Sai dai ita ba juyawa za ka yi ba, za ka ɗan juyar da kanka kaɗan ne kana kalla alƙibla, assalamu alaikum, ba dama ko hagu za ka kalla ba. So wannan yana daga cikin ababe kaɗan wayanda suke da alaƙa da sallah. A cikin minti guda biyu da ya rage, insha Allah ta'ala za mu amsa tambayoyi. Daman guda biyu ne kawai aka bayar. So a cikin mintuna 2 ina ga insha Allah ta'ala zai iya wadatar da mu mu amsa wayannan tambayoyi din. Mai tambaya na farko ce, idan mutum ya yi shakka cikin mazi ya fito ko kuma janaba ya same shi, zai yi wanka da alwala ko kuma dai shi kenan? Yana shakka ne mazi ya fita ko maniyi kenan ko? So shakka baya cutar da ɗan adam. In kai shakka kan abu ka ƙyale sai lokacin da ka samu yaƙini. Haka malamai suka tabbatar. Suka manzo Allah sallallahu ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokonto ka koma kan abin da baka kokonto. Kamin ka fara shakkan mazi ya fita ko mani, kana kan me tabbas cewa baka da janaba ko? So yanzu sai kake shakka ina da janaba ko ban da shi, to koma kan tabbas. Me tabbas? Baka da shi dama. Shine da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokonto ka koma kan abin da baka kokonton shi. Da waɗansu ƙawa'id na usulul fiqh masu yawan gaske wanda duk sun tabbatar da shakka. Manzo sallama ya ce dan ɗayan ku yana sallah sai ya ji kamar ya iska, kar ya bar sallar shi sai ya ji ƙara ko ya ji wari, ya ci gaba da sallan shi. Ko ya ji kamar wani abu ya fita mishi, kada ya bar sallan shi ya ci gaba da sallan shi sai ya samu tabbas. So don haka mumini kar ya gina a aqidan shi akan shakka. Shedan ne yake zuwa yana samu na shakka. Kana iya neman ta'awudi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma wani hadisi ya ce ka ce ƙarya kake amma a cikin zuciyarka, ko da sallah kake a cikin zuciyarka ka ƙaryata shi shaitan din, saboda ba a son shakka ya auri musulmi. So don haka ka kunyatar da shi kawai ka ci gaba, baka da janaba, baka da madi bai fitan maka ba inda shakka kake, sai ka samu tabbas akan wannan. Na gaba yake cewa tambayar sa wai akan raqibun da atid, raqibu atid, ya ce mala'ikan da ake magana masu rubuta laifuka wai hadda wayanda ba musulmai ba, kiristoci da sauransu, su ma mala'ikun suna tare da su ne. Ya zance mafi inganci suna tare da kowa. Allah madaukakin sarki ya yi magana ne akan ɗan adam ga baki ɗayansa ko yake cewa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sai dai ba wai mala'ikan ɗaya raqib ɗaya atid ba ne. Abin da yafi inganci siffofi ne Allah ya faɗa. Raqibun wanda yake halattacce baya rabuwa da kai, ba za a ce yau ya zamanto absent baya nan ba, kullum yana tare da kai duk inda kake. Atidun yana rubuce duk ayyukanka, babu abin da zai bari, yana kula kuma yana tare da kai. Shine yuraqibuka, yana muraqabar ka koyaushe, yana kallon ka, yana lura da kai. So duk abin da kai sai ya maza maza ya rubuce shi. Don haka yana tare da kowa da kowa. Raqibun atid a dama, raqibun atid a hagu, raqibun atid mai rubuta alkhairi, raqibun atid kuma mai rubuta sharri. Dukkaninsu suna da wayannan siffofi guda biyu, kuma za su zo da ayyukan ɗan adam su miƙa wa Allah ranar alkiyama su ce hadha ma ladayya atid, ya Allah ga abin da na samu dama halatta a tattare da shi, ga rekod na shiga abubuwan da na rubuto. Daga wannan kuma sai a yi maka hisabi da wayannan da kuma sauran nau'uka na hisabi daban-daban wanda za a yi domin tabbatar maka da adalci a karan kanka. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure Allah madaukake gafarta mana, ya nuna muna daidai ya ba mu ikon bin daidai din.